Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Zance Mafi Daɗi, wanda Malam tuntuni ya riga ya shigo cikin wannan zaure namu, kuma na san masu kallonmu da sauraronmu ana bibiye da mu a cikin wannan shiri. Mun ɗauko maudu'ai da dama wanda muke tattaunawa da su a cikin wannan shiri. Insha Allah za mu ci gaba a cikin maudu'inmu na jiji da kai. Malam, barka da shigowa.
Barka da yasa.
An tashi lafiya?
Ya fama?
Alhamdulillah malam.
To alhamdulillah.
Barka da zuwa malam.
Kai, a'udhu billahi samiil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uwa masu kallo da saurare ta wannan tasha mai albarka ARTV, a wannan shiri na Karin Kumallo, cikin Karin Kumallo zance mafi daɗi, muna magana akan abubuwa da shaiɗan yake shiga jikin ɗan adam ya tasiri, ya ci nasara a kansa, ya samu galaba ta yadda zai je su zauna gu ɗaya. Lokacin da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa.
Na'am.
Shaiɗan a gare ku magauci ne, kuma lalle duk yadda za a yi ku iyayi iyawa ku ku riƙe shi magauci, maƙiyi kenan.
Na'am. Na'am.
To bayan za ka riƙe shaiɗan ya zama maƙiyinka ba tare da ka bi Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah za ta nuna maka cewa waye shaiɗan, wacce hanya ake bi domin cin nasara akan shaiɗan.
Na'am. Na'am.
Domin kaga annabawan Allah su yayi yunƙuri a kansu bai ci nasara ba. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ana sallah a ga manzo Allah ya kai wafta haka don ya riƙe wani abu, aka kuma yayi baya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To duk an ga haka.
Na'am.
Sahabbai sun tambaye shi cewa ai shaiɗan ne ya zo domin ya samu wani kaso a sallah.
Na'am.
Na kama shi, na makare shi, na shaƙe shi, kuma ya shaƙu har sai da na ji wato sanyin harshensa akan hannuna. Kaga ai mutum ya shaƙu.
Na'am.
In kai ya makare mutum, wato an makare mutum galibi harshe yana zarowa.
Na'am, na'am.
Manzo Allah ya ce hatta sai da ya ji sanyin harshensa akan hannunsa saboda shaiɗan ya maƙu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya maƙu. Na'am.
Ya ce kai ba dan ma dan na tuna da addu'ar da ɗan uwana annabin Allah ya yi ba, to da na sanya shaiɗan ɗin a cikin wani al'amudi daga cikin al'amudan masallacin nan, na ɗaure tam, yaran Madina su zo su dinga kewa su ne masa gwalo.
Kamar dirka kenan.
Yau dirka. To amma dai sai waccan addu'a manzo Allah ya ce ya tuna ta rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab.
Na'am. Na'am.
To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tuno sai ya hana shi ya kama shaɗaɗin.
Na'am.
To kaga in ba ka bi Qur'ani ka bi sunnar ma'aiki ba, ta ya zaka san ta ina shaiɗan din yake shiga jiki?
Yake shiga. Na'am, na'am.
Ko ba tunda kai ba ka gaishe, kaga shi manzo Allah ya gaishe ya kama ya riƙe shi.
Na'am. Na'am, na'am.
Akwai ma annabawan Allah da sun gangan shi.
Na'am.
Akwai lokacin da Annabi Nuhu an ce yana cikin abin nan komi ba akwai kuma Annabi Nuhu da Allah ya ce ihmil min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil wa qala irkabu fiha bismillah mujraha wa mursaha.
Na'am, na'am. Na'am. Na'am.
To lokacin da ya shigar da min kulli zawjayn ithnayn ɗin nan, an ce ya ga wani tsohon najadu.
Na'am.
Tsohon najadu muke cewa mu a Hausa ko? Tsohon najadu shaɗan kenan ai. Ya gaishe ya ce kai me shigo? Ya ce a so yake zo cikin shi ma wannan komin cikin mutanensa ya zama a gaggan jikinsu suna nuna suna tarihi, amma a zuciya kuma ya ɗauke zuciya.
Ya ɗauke musu zuciya.
Ya ce faɗa la'annan Allah ya ce a'a, ai ina da abubuwan da ya kamata kai ma ƙarar da kai.
Na'am.
Kaji a shi shaɗai yana ƙarar da mutane, yana amfana da mutane kenan.
Na'am.
In an ji magana daga bakin shaiɗan in ta ƙaruwa ce ana ƙaruwa. An fahimta ko?
Na'am.
To amma a lokacin ya ce da shi abubuwa ne guda uku zan gaya maka, ukun guda biyar zan gaya maka, guda a cikin biyar ɗin zan gaya maka guda uku, ba zan gaya ma biyu. Ce a ya bar ukun ya faɗi biyu.
Ya gaya mai biyun kawai.
Ya gaya masa biyu. To abin da ya gaya masa cewa ka guji hasada, ka guji kwaɗayi.
Na'am.
An ce abin da shaiɗan in ya gaya masa kenan, ka guji hasada, ka guji kwaɗayi.
Ya guji kwaɗayi. Na'am.
Waɗannan ababa gaba ɗaya suna da tasiri a wajen shaiɗan.
Na'am.
Ya ce kaga ita kwaɗayin nan shine na cusawa annabin Allah Adam da matarsa, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am, na'am.
Da Allah ya ce la taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, to sai cusa musu wannan, fa adallahum ash-shaytan, ko?
Na'am. Min az-zalimin. Na'am. Na'am.
Amma Allah subhanahu wataala ya jawo kan wato hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabina.
Na'am.
Ubangiji subhanahu wataala ya sa abin da ya tabbata ya tabbata saboda hukuncin Allah da samar da mu a ban ƙasa.
Na'am.
To kaga wannan kenan ce kuma kwaɗayi na sa, sannan kuma hasada ne ma ta fito da ni daga ina?
Na'am.
Daga aljanna.
Daga aljanna.
To kaga waɗannan ababa duk guda biyun nan ba ƙaramin illa ce da su ba.
Na'am, na'am.
To kaga duk a ciki akwai lokacin da ya ga ya wani daga cikin annaban Allah ya gan shi da ƙugiyoyi rakwacam, ƙugiya ta kamun, kamar kace kamun kifi ko wani abu. Sai kuma ya ce ai to farauta. Ya ce farauta, ya ce ai mutane kala kusan uku ne ni a gona.
Na'am.
Wato akwai mutanen da sun fi ƙarfi na bayan da zan da su, kamar irin ka annabin Allah yake ga wani annabi, ya ce akwai mutanen da kamar ta molaci a hannun yara, yawwa, kawai fasin ake da su.
Kamar bal sai inda aka gara su.
To akwai mutanen da suke bani wahala, in na zo na ɗora su akan shiftin gizo,
Kafin su hau.
in sun sai sun haɗu ma, amma da sun yi sun istighfar sai Allah ya share, sai Allah ya share.
Sai Allah ya yafe. Na'am.
To waɗanda suna ban wahala, ya ce kun ba zan daina ba.
Na'am.
To dai haka ne in kana karanta tarihin magabata za ga ana ta kawo wannan.
Na'am.
To in ba da taimakon Allah ba da agajinsa, ba yanda za a yi mutum ya samu dama akan shaidan har ya zama cewa to amma bin alkur'ani da bin sunnar ma'aiki da hanyoyin magabata na ƙwarai, to za ga cewa kana bibiya, za ga abin da shaidan ɗin nan yake so ya samu rabansa, ya zama cewa ya samu rabansa, to ba zai samu ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan abin da muke kawa ɗaya ne daga ciki. Wato akwai jiji da kai.
Na'am.
Jiji da kai na daga cikin abin da mutum zai bayu zuwa ya samu shaidan ya ga cikin kafa jikinsa.
Na'am.
Domin Allah baya son mutum ya jiji da kai. Allah baya so. Abin da Allah yake so tawadu, kankan da kai.
Sai irin ƙasƙantar da kansa.
Yau wato wannan shi Allah yake so.
Na'am.
Amma ka rinka jin kai mai isa ne,
Na fi kowa.
za ka ji isa, ko ba haka ba? Amma ba wai ga musulmi yan uwanka ba.
Na'am.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce ya allazina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin.
Na'am. Na'am.
Wannan babu matsala a nan, tunda Allah ya ce ya ku masu imani, duk wanda ya bar addinin nan ya ridda, to ya saurara ya ji Allah yana da mutanen da zai zo da su bayan Allah nagartattu.
Na'am.
Fa sawfa ya'ti Allahu biqaum wanda yuhibbuhum wa yuhibbunahu.
Na'am. Na'am.
Su suna son Allah, Allah yana son su.
Yana son su. Na'am.
Ga Allahu akbar. Allah ka mana wannan karamci.
Amin, amin.
Allah ya so ka, kai kana son Allah, Allah yana son ka. Wannan yasa duk sahabbai suke ta kai kawo Allah ya so su.
Na'am.
Yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin.
Na'am. Na'am, na'am.
Suna ƙasa ƙasa da mu'mini ƴan uwansu, ba sa jin isa, ba sa ji da kai.
Isa. Na'am.
In dai mumini ne na Allah, komi malintarsa, wallahi ba za ka ga yana jin isa ba.
Na'am.
Amma idan ba muminin ba ne, a baka ne, kuma ko malinta ne ta kai ta ci, musamman a ce malinta ta haɗu da kuɗi, a nan haba ai abubuwan nan guda biyu in ba Allah ya taimaki bawa ba, a ce mutum ga sarauta ga kuɗi, ga malinta ga kuɗi, ai in ba Allah ya taimaki mutum ba, a nan ne ai zai samu jiji da kai malam.
A gashi biyu ta haɗu kenan. Na'am. Na'am. Kuma sai a shiga faɗa halaka.
Eh, ya faɗi halaka. Ai da za da mutum ya jiji da kai, Allah kare ƙashin bayansa yake.
Na'am. Sannan ko ballantana a samu wasu a gefe suna taima kirari.
Yawwa. Da ai dama sai an samu wannan, sai an samu wannan, ai shine jin isar.
Na'am.
Ai dama Allah subhanahu wataala yana cewa a cikin wanda yana cewa abin da ya sa an ra'ahu stagana, innal insana kalla innal insana la yadaga an ra'a hustagana.
Na'am.
Da zarar dan adam ya gina da wadata, to a nan lokacin zai gina ɗagawar.
Allah ya kare mu malam.
Amin amin. To shine yasa wa ake neman tsari a gun Allah.
Allah ya kare mu.
Amma kaga duk inda kaga mutum ya kai ga malinta, amma kuma yana jiji da kai wa bayan Allah, annabi ba haka yake ba. Annabi kullum tausaya wa sahabbansa yake, kullum annabi tausaya al'ummarsa yake, kullum manzon Allah kankan da kai yake, shi kuma Allah ya ɗaga shi, amma kullum ba jiji da kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am. Alaihi wasallam. Na'am.
Kaga wata daga cikin bayi na Madina to ta kama hannun ma'aiki ta ce ina da magana, annabi ya saurare ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda basaraki kake da hida zai ma eh wani talaka ya zo kama shi.
Manzan Allah fa sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Na'am.
Wannan fa shine fa abin da ake so. Wannan ita ce abin da muke so mu koya daga manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anas ya ce ma masastu dibajan wala hariran alyanu min kafi rasulillah.
Na'am, sallallahu.
Tunda nake ban taba shafa wani dibaji ba ko alhari. Ka san dibaji? Wani kayan ado ne mai taushi, ya fi auduga taushi.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Amma na 'yan aljanna ne. Alhariri ma duk 'yan aljanna yana da santsi. Ce to da alhariri da dibaji, wallahi ban taɓa shafa mai tauhi sama da hannun manzon Allah ba. To ta yaya ya san haka?
Sallallahu alaihi
Saboda annabi na hannu ne. Annabi na mika masa hannu su gaisa.
Na'am, na'am.
To amma yau in mutum ya gawurta, malami ne gawurta, ɗaliban sun isa bai hannu?
Na'am.
Eh?
Na'am.
Kaga ko hancin takalmin sahabin Rasulullahi bai kai ba.
Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sa mu dace.
Amma ba zai iya mika hannu ba saboda mai jijji da kai jin isa.
To Allah ya
Sai dai ana haka, ana haka. Wani ma haka zai ba.
So,
Wani ma kaji in ya zo zai gari sai ya miƙa masa sanda. Wai dai miƙa malamin sanda.
Eh, to in ya shafa sandan kamar in ya riƙe sandan, kaga shi ba shi ne, wa iyazu billah. To Allah ya sa gyara, Allah ya sa mu gyara malam.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wai malami ne fa, wai miƙa sanda.
Allah ya sa mu dace, subhanallah.
Sai miƙa sanda.
Allah ya sa mu dace.
Allah kai mana afuwa. Ko lokacin ya ci mana?
Amin, amin. Lokacin mu ya kare ba daga shi an ɗauko bayani.
Ni yanzu shi faɗa ma ne fa.
Shi fida aka yi.
Eh.
Kuma muna sa ran kaga azumi yana tunkaro mu, wanda yana tare da wani satin ko ajiye maudu'in zamu yi, sai kuma yi magana akan shi Ramadan.
Azumi yana tunkaro mu. To shikenan. To sai mu ɗauka. To shikenan. To shikenan.
Allah ya nuna mana bayan Ramadan kuma sai mu ci gaba da wannan.
To shikenan, Sadiq, Allah ya sa.
To mala ai sallama da kallon
To ƴan uwa masu kallo saurare, Allah ya faranta muku da cikin wannan zance mafi daɗi da aka ji. Muna roƙo Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu lafiya, ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu Najeriya da wannan jiha. Muna roƙo Ubangiji subhanahu wataala wannan abu da yake taso mana, Allah ya sa a cikin nasara, ya ba mu nasara.
Amin.
Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To mala Allah saka da alkhairi.
Malam Sadiq, Allah Alhamdulillah.
Allah saka da alkhairi. To masu kallon mu da sauraron mu, duba da yanayin lokaci za mu dakata a cikin wannan shiri na Zance Mafi Daɗi. Da fatan masu kallon mu da sauraron mu za a ci gaba da bibiyan mu domin ci gaba inda muka tsaya. Yanzu za mu tafi kai tsaye a cikin shirinmu na English for Everyone. Masu kallon mu da sauraron mu, ga shirinmu na English for Everyone, wato Turanci domin kowa da kowa.